ربيب المعاني، ففيك سأشنو ربيب المعاني.
Masu kallon barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi na wannan shiri. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Sheikh Abdallah Uthman Gadon Kaya yana faɗa mana hanyoyin da ake bi domin magance yawan mace-macen aure, inda ya kira mana hanya ta farko ita ce haƙuri da kuma falala haƙurin da ya faɗa a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ilimi, inda malai ya nuna sai da mu cewa da yawan ma'aurata fa suna yin abin ne gaba gadi, ma'ana ba tare da sun yi ilimi akan zamantakewa ba. Ku dai biyo ni mu koma wajen malam domin samun wannan ilimi mai tsada daga bakinsa. Malam, barka da dawowa daga hutu rabin lokaci.
Masha Allah, barkan Malam Umar, alhamdulillah. So abin da zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen rage yawan mace-macen aure shine kau da kai.
Na'am.
Akwai mazan da suke komi sai sun yi magana a gidansu. Kuma namiji bai kamata ya zamanto a haka a gidansa komai aka yi sai ya yi faɗa.
Na'am.
Komai. Na'am, ba ina goyon bayan ka ga laifi baka gyara ba ne. Amma akwai abin da yake yakan ci girma a kau da kai akan shi. Hadisi ya tabbata sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Anas dan Malik a Madina a matsayin Anas yaronsa mai masa hidima, shekara 10 yana masa hidima. Annabi bai taba ce da shi me yasa kai kaza, me yasa ba kai ba, me yasa kai kaza, me yasa ba kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai sun ta tattaunawa akan wannan hadisin cewa ka lalle Anas ya yi ƙoƙari, watakila kenan Anas bai taɓa yin abin da annabi zai ce me yasa akai kaza ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai manzon Allah ne mai haƙuri, ai Anas a matsayinsa na ɗan adam dole wata rana ya saba wa annabi ko kuma ya yi wani kuskure.
Na'am, ya iya training. Kuma a wannan lokacin ma yana cikin shekarun yarinta za a ce.
Yarinta ƙwarai da gaske, tunda ai mahaifiyarsa ta ɗauko shi kawo shi ta shiga shi nan yau annabi sallallahu alaihi wasallam hidima.
Ƙwarai. Na'am. Hidima.
Kaga a wannan hadisin za mu koyi kau da kai, fa'fu anhum wasfa, a kawar da kai.
Na'am. Wasfa.
Mai gida idan yana ganin abu komi sai ya yi faɗa, to akwai matar da take ba ta iya jure faɗa.
Na malam, da wannan siffar ai haƙuri mu ji waye akan layi ko zai zama da tambaya.
Na'am, to ya kyau, to ya yi,
Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Alaikum salam, Muhammadu ne daga Libya.
To Malam Muhammad daga ƙasar Libya, barkanka da zuwa wannan fili.
Yawwa, inda ƙarshen barka da zuwa.
to masha Allah.
Malam yana jinka. To Malam Muhammad, ka ji dai ilmummukan da malam yake ba mu akan yadda za mu gyara zamantakewar mu, musamman mu maza mu nisanci yawan yin wannan sakin aure.
Masha Allah.
Wani ƙarin bayani kake da ko kuma wace tambaya za ka yi ma malam?
Eh, ina da wani tambaya.
Na'am Muhammad, faddal.
Yawwa, wani daga kamar abokai daga Niger.
Na'am.
Yau suka yi alkawari da wata bazawara, ya ce suna son juna, amma yanzu ba ni da kuɗi, zan je Libya neman kuɗi. Na samu kuɗi in aika komi da komi, sai a yi mana daurin aure, sai daga bayan zo. Sai suka yi haka kuwa.
Na'am.
Sai cikin satin nan aka ce mashi amaryar taka ta haihu.
To tun ba a ɗaura auren ba kenan, bai ma gama turo kuɗaɗen ɗaura aure ba.
A daura auren shi bai je ba dai.
Au to na fahimta.
Amma kuma ta haihu?
Na'am.
Eh?
Babban aiki.
Eh.
To insha Allah malam zai amsa maka, da yake akwai mutane da yawa bayan kai akan layi, bari mu sake zuwa mu ji tambayar ɗaya ɗan uwa da yake kan layi. Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga wace ƙasa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A Muhammadu Sani daga Najeriya.
To Malam Muhammad Sani daga ƙasar Najeriya, barkanka da warhaka.
Hello? Hello?
Na ce ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka kuma ka saurare mu ta waya domin mu ji tambayar da za ka yi ma shi malam.
Hello? Salamu alaikum. Sai abin ya yanke.
To malam, wannan kira yanke, mu ci gaba malam.
Na'am.
Kafin mu je ga amsa kira, kana kan yi mana jawabin watan siffofin da ya kamata a ce namiji ya siffanta da su.
Eh, wato kau da kai.
Akwai kau da kai. Na'am.
Mutum ya zama ba komi ne zai magana ba.
Na'am.
Ita mace wani lokacin in ta yi laifi, akwai abin da daga mu'amala kawai za ta fahimci ta yi laifi. Akwai abin da in ka gani fuska kawai in ka canja ya wadatar. An san ba a kyauta ba.
Na'am.
Amma rakaɗi kullum Rarara, ba zan yadda da wannan ba a gidana, ba za mu wannan, wallahi zan ɗau mataki, ni nan gaba wallahi zan sallame ki in dai haka ne, ni ba zan komai komai komai. Har 'ya'yanka su gane mafaɗaci ne kai, matarka ta gane mafaɗaci ne kai. To shi faɗa in yayi yawa bai da tasiri a gida, kangararwa yake.
Kangararwa yake yi.
Ko yaronka ne kullum faɗa kullum faɗa, Daman da ka zo zai ce wannan zai zo ya mun faɗa ne, bari ya gama faɗansa.
Na'am.
Akwai yaran da suke faɗa wa iyayen suke cewa babanmu bai da aiki sai faɗa.
Tufa. Ba zai canza halin da ake so canza ba.
Kaga bai da uslubi na tarbiyya.
Na'am.
Tarbiyya tana buƙatar a karanta ta malam.
Mm.
So wajibi ne maza su zamanto masu ɗan kau da kai akan wani abu.
Gaskiya ne. Mm.
Babban abu shine za ka yi magana.
Na'am.
Akwai abin da lalle ba za ka bari ba sai ka yi magana, amma 'yan ƙanana ka kau da su, ka kau da kai.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wani abu wallahi in an yi mu'amalar da za ka yi kawai ba za a daɗa maimaitawa ba.
Mm.
Su kansu sun sani wani abun kuma kuskure aka yi malam, ba da son ra'ayi aka yi ba, kuskure ne.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
To sun fahimci kana da karamci, ka kau da kai.
Mm. Na'am. To malam, bari in nemi izini a wajen ka in sake ɗaga waya.
Yawa. Na'am.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuna tare da Mama Ali daga Makka.
Maman Hamza daga ƙasar Saudiya, barkanki da wannan lokaci.
Barka ka dai, mun gode da abin da kuke, Allah saka muku da alheri, muna jin daɗin wani abu wallahi, mun gode, mun gode.
To mu ma mun gode sosai. Akwai tambayar da zaki wa malam ko kuma ƙarin bayani ga masu kallo?
Wallahi kawai dai sani na gode in gaida kuma dan Allah muna son abu ɗaya daga wajen ku in Allah ya hore muku. Allah tafsir in ahlam muke so inda dama na Sheikh. Ko ka mana shi ne tambayar ta.
Na'am, mece ce tambayar?
Tafsirin ahlam ke so da Allah dan mafarki.
Tafsirin mafarki? To insha Allahu za mu rubuta ma darakta don a duba yadda za a samu shirin tafsirin mafarki.
Eh, dan Allah. Allah mun gode. A saka da alheri.
Da fatan kuma an ƙaru da waɗannan ilimin da malam ya bayar. To Mama Hamza daga Saudiya, bari mu je wajen wata ƙawarki ko wani ɗan uwa mai kallo da yake kan layi. Salamu alaikum, waye akan layi?
Wa alaikum assalam.
To wace ce kuma daga wace ƙasa?
Umma ita daga Riyadh.
To Malama Ummu Isa, barkanki da wannan lokaci.
Barka kare, an yi da lafiya.
Lafiya lau alhamdulillahi.
Ya aiki?
Da godiya.
Madalla, muna jin daɗin wannan barnamij da ake gabatarwa a halin yanzu.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna wa malam barka da zuwa.
Masha Allah.
To yayi malam yana amsawa, Allah kuma ya ba mu daman yin aiki da abubuwan da malam ya faɗa.
Amin amin. Muna ina tambaya a game da dan su mazajen suna da wata ɗabi'a.
To yayi kyau. To akwai tambaya da za a yi wa malam ko kuma? To.
Su wannan yaya al'amarin su yake? Suna da ɗabi'ar aure saki. A cikin shekara ɗaya su aure sau nawa su saki.
Na'am.
Ba laifin zaune ba na tsaye. Su wannan ya kamata a yi kira ga irin waɗannan mutanen su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Na'am. To yayi kyau Ummu Isa.
Suna da ɗabi'a aure saki.
Yayi kyau Ummu Isa, insha Allah malam zai sake kira ga mazajen da suke yawan sakin aure barkatai haka, ba kai ba gindi, ba dalili ba mafari.
Eh, wannan shi ne. Yi wa abin har ya zama ɗabi'ar su. Ya kamata da magana akan irin waɗannan su ma da laifin su.
Na'am. To yayi, insha Allah malam zai magana akan irinsu.
Ma'asala, ma'asala.
To mun gode sosai Ummu Isa. Yayi kyau. To malam, watan shi na'am.
Sai mu rage tambayoyin kar su yi mana yawa ko mu manta wasu.
Na'am, to ba matsala. To a cikin tambayoyi akwai na Muhammad da ya ƙasar Libya inda yake na'am.
Na fahimci tambayarsa.
Na'am.
Wato mutum ne ya zo ya aika kuɗin aure, sun yi shiri da bazawara zai aure ta.
Mm. Mm.
Ya aika kuɗin ko bai aika ba, ya dai aika ko?
Kamar ma yana cewa an yi aure ne, shi yana wata ƙasa, kan ya koma gida.
Eh, cewa zai rinka aikawa kuma sai ji ta haihu.
Na'am. Sai ya ji ta haihu.
To kaga wannan ai abu ya fito fili.
Ba ɗan shi ba ne kace sai na'am.
Wannan ya nuna cewa ta je ta yi alaƙa da wani namijin wadda ba shi ba, kuma wannan ɗa ba nasa ba ne.
Mm. Na'am.
Abin da ya kamata ya yi a nan gurin yana da zaɓi guda biyu.
Mm.
Ko dai ya yi haƙuri ta je ta yi istibra'i jini ɗaya, wannan ɗa kuma a je a nemi mai shi a danganta shi gare shi, amma ɗa ba nasa ba ne kuma babu hakkin ɗan a kan shi.
Mm. Mhm. Mhm. Malam, na'am. Malam, in ta yi istibra'i akwai auren ko kuma aure za a sake sabo?
Ai zina ba ta lalata aure ai.
Na'am. Auren yana nan kamar yadda yake.
Eh, ai ba ta lalata, dan ta yi zina ba ya nuna auren ya mutu ba ai. Ta yi saɓon Allah ne.
Na'am.
Ko ba ka ba ne, dan wai ya ci gaba da alaka da ita a
Aiwa. Na'am, haka ne. Mm. Wata a tabbatar da ya zama ba wani na'am.
su ci gaba babu wani cikin misali a tattare da ita.
Na'am. To.
Wannan kenan. Ko kuma ya haƙura da ita.
Mm. Mm.
Tunda watakila akwai wani wanda take so ba shi ba.
Mm.
Amma wato Hausawa suna cewa ruwa baya tsami banza.
Mm.
Ruwa baya tsami banza.
Na'am.
Tsakani da Allah, a ɗaura auren mace da mutum, kai kana wata duniya ita tana wani wuri, kana aika mata da dukiya, tana cin abinci da wurin zama da komai, tana da buƙatar namiji, kai kuma baka koma ba.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Rauni irin na mace watakila zai iya sa ta ta faɗa cikin wannan yanayi. Na yadda matar tana da laifi, amma shi ma ɗin yana da laifi.
Mm. Na'am.
Ta yanda bai ɗauko ta ba ko kuma bai zo ba ya kasance a tare da ita.
Mm.
So wanda ya kamata mazajen da suke da irin wannan ɗabi'ar su ji kuma su gyara.
Mm. Mm. Malam, wani haddi ne shari'a ta ba su mazajen da suke nesa da matayensu ko a wata ƙasa ko a
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wata mata, an je yaƙi, yake tambaya cewa mace wata nawa take iya haƙuri ba namiji?
Mm. Na'am.
Wata nawa?
Mm.
Aka ce da shi wata 4. Wannan mata yi tambaya wata 4. Duk inda mutum yake in yi wata 4, duk zagaye zagayenka, ka je Saudiya, ka je asibiti ne a jinya, ka je, ka zo Sudan, ka je Misra, ka je ko ina, zagaye zagayen da mutum zai yi, to wata 4 ya koma gida.
Ya koma gida. Na'am. Mm. Na'am. To na'am malam.
Ko ba haka ba ne ba? Wannan abu ne mai kyau kuma yana da muhimmanci mutane su fahimta gaskiya.
Haka ne malam. Mm.
So a nan gurin in zai yi haƙuri a yi mata wa'azi ta gyara, wannan haka muka fi so, tunda muna magana ne akan kar a kashe aure, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Mm. Na'am, gaskiya ne, haka ne malam.
Idan kuma ya ga ba zai iya abin da ita ba, saboda gaskiya akwai kuma cin amana, matar babu tabbas din za ta iya riƙe amana gaskiya.
Mm. Mm.
Kuma mafi kyau shine ya ɗauke ta ya kai ta inda yake, ya mata takarda ta zauna suna tare, ko kuma ya bar abin da yake din ya zo ƙasar su ya nemi sana'a, ya zauna da matar su yi rayuwar aure.
Ya fi sauƙi dai kam. Mm. Mm.
Na'am.
Gaskiya ne. Na'am. To malam, kafin mu je ga wato mafita ta gaba, akwai Ummi Isa da take cewa ita so take a sake mu wasu maza ƙarin bayani. Halin wa'annan mazajen shine duk in ta kaɗa musu kawai su ce na sake ki.
Na'am. Na'am.
Har ma kamar abin ya zama musu ɗabi'a. To wani kira su ya kamata ma irin wa'annan mazajen?
To kaga tsakani da Allah wannan magana ce ta gaskiya.
Mm.
Akwai masu aure saki, aure saki.
Mm.
Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Na'am.
Aure waɗanda suke aure don test, ma'ana ɗanɗano galiban.
Mm. Na'am.
Wani kuma za ka yi mai uzuri dacewa ne bai ba.
Mm. Mm.
Kowane namiji akwai irin matar da yake so, akwai irin ɗabi'ar da yake so matarsa ta rinka yi masa mu'amala.
Na'am.
Wataƙila uzuri na an ce ka yi wa mutum uzuri ko yaya ne, wataƙila bai dace ba ne da matar da ya ga yake so.
Gaskiya. Na'am.
Duk wanda ya aura sai ya samu matsala, sai ya rabu da ita.
Malam, ko kuma ya zama shi bai aihuwa bai fahimta ba, sai ta gwadawa ko wadda ya aura ce.
To akwai wannan ma, kaga wannan ma uzuri ne.
Na'am.
Wataƙila haihuwa ne baya yi, to sai gwada wacce bata haihu bari ya sallame ta, ya ɗauka ita ce, wannan ma bata haihu ba, amma dai wannan ba'id kaɗan haka ya ɗan yi nisa dai da sauransu, tunda akwai ilimi da za a auna a gane yana da matsala ko bai da matsala da sauransu.
Na'am. Mm. Kaɗan, na'am. Tunda yanzu an samu ci gaban ilimi da ana aunawa a faɗa wa mutum. Mm. Na'am.
Wannan kaga zahiri ne. Duk da cewa a cikin magabata salaf akwai waɗanda aka samu suna da yawan aure saki ɗin, suna da kaga mutum cikin sahabbai ko tabi'ai a ce ya yi aure 80 ko wani abu makamancin wannan, akwai su ana faɗa, karatu zai iya gindayawa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Amma ana faɗin wannan ne babul ilmi, wai ba wai babul iktida, wai ai koyi ba, a'a ba daidai ba ne ba.
Mm. Ai koyi da su ba. Na'am. Mm.
So a nan gurin ana yawaita zawarawa kenan, yawan aure saki, ana yawaita zawarawa, kuma mutum ba zai ji daɗi ba yana da mata ko yana da ya kai a aure ta a sake ta, ta faɗa can, a aure ta a sake ta, wannan bai da daɗi.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma gaskiya yana taimakawa wajen lalata zamantakewa ta auratayya a tsakanin al'umma.
Ba da daɗi, na'am.
Ya kamata maza su ji tsoron Allah su yi haƙuri, su kuma mata su ji tsoron Allah su kyautata su zama masu biyayya.
Na'am. Mm.
Saboda akwai abubuwa da yawa da yake sa mazan ba sa iya zama. Ka je ka auro ta ka tarar ƙazama ce, ƙazanta, ka san tana cikin sababbin mutuwar ma'aura, ƙazanta ta masifa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga mace ƙazama oba, ba ta da kimtsi, ba ta da komai na tsafta, sai dai haƙuri.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Kaga ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita ba gaskiya.
To malam, bari in karɓi izinin ka in sake amsa wata waya.
Na'am.
Assalamu alaikum, waye akan layi? To wannan kiran daga shigowa dai ya katse wa misa ba. Malam, a can baya kana faɗa mana cewa rashin kau da kai na maza wato ba illa yake ma zaman aure, musamman aka duba in mijin ya zamanto da ƙaramin abu sai yayi faɗa, babban abu sai yayi faɗa.
Na'am.
To malam, ya ake a magance wannan matsala? Amma kafin nan bari in ji wa ke kan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina maka fata, ina wa Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya barka da zuwa wannan ƙasa mai tarin albarka. Ina maka fatan alkhairi da nema ma addu'a musamman Allah ya tsare mana kai ƙara samun rayuwarka albarka.
Masha Allah, alhamdulillah.
Amin, amin. Jazakumullahu khair. Ya yake. To akwai ƙarin bayani ko tambaya da za a yi wa malam?
A ina da tambaya akan amma maudu'i na malam ne idan sunan mutum ya samu ɗan shi sunan ɗa ya sa mai
Kamar tambayar bata fito ba, mutum ya sa ma ɗan shi suna?
Hisham, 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 sunan matsayin sunan Hisham ɗan ɗaya mutum ya riƙa laƙabi da Abu Hisham.
Malam yana jin tambayar shi?
Sunan Hisham suna ne mai kyau.
Na'am.
Akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai manya-manyan malamai.
Na'am.
Hisham suna ne mai kyau.
Na'am.
Kawai dai yana magana ko mutum ya sa mai suna kuma ya mai laƙabi.
Na'am.
Shi ma ana laƙabi. Ya halatta mutum bayan ya sa wa ɗansa wani suna kuma ya mai laƙabi da wani abu.
Mm. Na'am.
Wannan ya halatta.
Aiwa.
Eh, na'am.
To kaji malam ya ji tambayar ka har ya baka amsa. Ina jin malam dan gidan akwai Abdullahi bin Zubair ko? Yana da ɗa Hisham.
Na'am, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am, na'am, ai.
Yana nan da yawa ai malaman hadisi a cikin al'asma wal kuna na abin nan rijal suna kawowa.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am.
To malam, sai mu dawo kan hanyoyin da za a bi a magance yawan sake-saken aure. Idan muka ɗauko wannan kau da kai ɗin malam, idan ya zo mutum yana kau da kai kuma bata daina laifin da take ba malam, to sai ya ɗan ɗauki wani mataki kamar na faɗa mata da baki, wancan abu kaza kuskure ne, na ta yawan kau da kai baki gane ba, ya kamata ki gyara ko kuma.
Eh, gaskiya ne. Akwai lokacin da kuma gaskiya wasu ba su san kau da kan ba.
Na'am.
Ina jin abin da kake so ka ce kenan.
Yawwa, ba su san kawaici ba a cewa ne.
Akwai waɗanda ba su san kawaici ba.
Na'am, ƙwarai.
Idan kai kawaici sai a ɗauka ba gidaje ne kai.
Mm.
In kai kawaici sai a ɗauka ai tsoro ma kake ji.
Mhm.
Ko in kawaici ɗin ka kau da kai sai a ɗauka ba za ka baka da ƙarfin da za ka yi controlling gidan ne.
Mm.
Duk aje a faɗi duk abin da za a faɗa, amma kai kana da wata manufa a zuciyarka da kake so ka cimma, shine na samun istimrariya da ci gaban zaman auren.
Mm. Na'am.
To kaddara Allah ya jarrabe ka da waɗanda ba sa gane kawaicin, to nan kuma kaga sai kai magana, tunda ka yi iya abin da za ka yi.
Ƙwarai da gaske. Nan ma dai ba sakin za a yi gaggawan yi ba.
A'a, magana za ka yi ai, za ka yi wa'azi, za ka faɗakar, a ja kunne, a ce ba a so, kuma a sa ido a gani.
Magana. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai kuma addu'a, dan dole ne mutum ya rinka roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa ya fi ƙarfin gidansa ba.
Mm. Na'am.
Ai ƙwarai, gudanar da gida ba girman jiki ne da ƙiba da abin nan ba, a'a, tawfiq ne min Allah, tawfiq ne.
Mm. Ko wayo da dabara ba. Na'am.
Wani za ga bai kai ya kawo ba, ƙaramin mutum ne. Idan na ce ƙaramin mutum bai da wani kwarjini a ido da za a ji tsoronsa, amma fa gaba ɗaya gidansa yadda ka san wuta haka ake jin tsoronsa.
Mm.
Allah ya bashi, eh ƙwarai da gaske, duk abin da ya faɗa wannan zancen baya tsallakewa.
In ya ce ba ta tashi. Na'am.
Sannan kuma akwai uwa uba, wato a ga mutum yana da gaskiya.
Mm. Mm.
Eh, gaskiya, mai gida ya zama yana da gaskiya.
Mm. Mm.
Kada a ruwaito ko iyalinka su fahimci cewa makareci ne kai.
Mm. Mhm.
Idan an fahimci kana da ƙarya ba za ka iya kontrolin gidanka ba.
Mm.
Sannan kuma kaga wannan ƙaryar za ta daɗa sabbaba fanɗarewar iyalinka gare ka, sannan kuma ya zamanto dalili ne na mutuwar aure a tsakani.
Mm. Mm.
Abin da ya sa na faɗi wannan shine malam, akwai waɗanda kullum aikinsu ƙarya suke ma iyalinsu.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Ƙarya, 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 ƙarya.
Abu bai yi daɗi ba. Girma ya faɗi.
Eh na'am.
Na'am.
Ƙarya akan akwai ƙarya da ta halatta, malamai sun yi bayani dangane da yi wa iyali ƙarya, akwai wanda ta halatta, akwai wanda bata halatta ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Wanda ta halatta kamar misali mutum ya je ya ga wani abu mai ban sha'awa bai da hali da zai iya saya, sai ce ka aiko na ga wani abu kamar zan sai miki, amma dai zan sai miki nan gaba.
Mm. Na'am.
Duk da cewa bai yi zai saya din ba, wannan ba laifi ba ne, kaga za ta ji daɗi, a da za ka saya mun, ko ba ka ba ne ba.
Mm. Na sarki. Na'am. Ya bayyana niyya kawai dai.
Yawwa, ko ya daɗa yawwa niyya yayi haka, amma kuma ya daɗa zaburar da ita akan wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan ba laifi ba ne, malamai suke faɗa, don zai taimaka wajen samar da me, samar da zamantakewa kyakkyawa a tsakaninsu.
Mm. Na'am.
Wajibi ne dai mu zamanto masu kau da kai ɗin, zai taimaka.
Gaskiya ne. To malam, in akwai wasu matakai na gaba da in an bi za su kawo ragewar mace-macen aure, sai a faɗa mana su a gurguje saboda lokacin da ya rage mana bai wuce minti 4 ko 5 ba.
Na'am. Na'am. To daga cikin matakai gaskiya da za su daɗa taimaka mana wajen rage mutuwar auren shine wato rashin doguwar shawara.
Mu naɗe tabarmar shiri. Na'am.
Doguwar shawara ko yawaita shawara.
Mm.
Akwai mutumin da ya samu matsala a gidan shi sai je a dandali wurin shan shayi zai je gaya wa mutane.
Na'am. To ba ma yayan shi ko baban shi ko ƙanin shi ba.
Kwarai da gaske, a dandali wurin shan shayi haka kawai zai je faɗa.
Mm.
In ya gama kuma zai tsallaka ya je kasuwa ya faɗa.
Ta mun kaza. Mm-mm.
Idan ya gama kuma zai je ya samu wata ƙanwarsa da take aure a wani gida ya je ya gaya mata.
Mhm.
Kuma yawanci ana samun conflict, rashin jituwa tsakanin ƙannanka da yayyanka da matarka galiban.
Mm. Ƙwarai.
To kaga ya je ya shawara da wancan, ya yi shawara da wancan, ya yi shawara da wancan.
Mhm.
Ba lalle ba ne ya iya samun istiqrarun nafsi, nutsuwa da kwanciyar hankali ta rai da za ta iya bashi wato mataki kyakkyawa da ya dace da shari'a.
Na'am. Malam, wasu ma ingiza su zashi. Ka rabu da ita, ga su nan kamar jamfa a Jos kamar kaza.
Wani zuga shi ƙwarai da gaske, da yawa da yawa da yawa da yawa, wani ba zai gaya maka alheri ba, zai gaya maka sharri. So wannan yana taimakawa ƙwarai wajen wato idan mutum Allah ya sa ya samu indibat, ma'ana ya zamanto yana da tsari, yana da takaituwa akan wani adadi.
Subhanallah. Mm. Mm. Na'am.
Kamar misali watakila mahaifinsa zai nemi shawara, ko malaminsa, ko kuma wani amininsa ya isa.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Mahaifi misali, amini ko na makamancin wannan, ko wani aboki wanda aka yarda da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Galiban matsala aure, masana zamantakewa aure suna faɗa ba a fiye so ana kai wa mata ba.
Mm.
Mahaifiyarka mace ko kanwar mahaifiyarka ko yarka mace, galiban bata iya, ban ce duka ba a yi ba, amma mafi rinjaye, mafi yawa ba su iya warware wato matsalar aure ba.
Mm. Mm. Na fahimta dai. Mm.
Galiban atifiyya yakan iya ɗaukan mace sai ta ziga ka ta sa ka rabu da me, ka rabu da matar.
Na sarki. Mm. Mm. Saboda kai tausayinka da take ji kar a barka a cikin wahala da kuma son ka da take.
Yawwa, to wannan kuma ka manta da annabi ya ce naqisatu aqlin wa din, mata suna da tawaya na hankali kuma suna da tawaya na addini.
Na'am. Ƙwarai tabbas. Mm. Di. Mm.
So gwanda mutum ya samu mahaifinsa dattijo ne, zai yi tunani kuma ba zai so a ce ɗansa yana auri saki ba.
Mm. Tabbas.
Kuma galiban za ga iyaye maza suna da nutsuwa ta musamman, ba su fiye bari nan da nan a saki mace ba, sai dai in abu ya ci tira, wato ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To wannan gaskiya zai taimaka wa kanmu da kanmu.
Na'am.
Sannan kuma uwa uba, mu rinka haƙuri muna tuna rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuna rayuwar annabi da karanta rayuwar manzon Allah da yayi da matansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Wannan zai taimaka mana na wato rashin yawan samun sake-sake a cikinmu.
Mm. Mm.
Misali, kaga manzon Allah ya zauna da mace 9 ko 11, a wata riwaya aka ce 13, wata riwaya suka ce 15, akwai riwaya ta ce matansa 18 misali.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Na'am.
Duka waɗannan misali ana ce matansa.
Mm.
Kaga ai iya haƙuri,
Ƙwarai tabbas iya haƙuri fa malam.
iya haƙuri. To karanta rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, jin sirarsa da ta matansa, ya ya rayu da su, to wannan zai taimaka wajen mutum ya zama ya haƙuri.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Kaga misalin matan annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsu na matan annabi na ummatul mu'minin, sukan iya yi wa annabi wani abu wanda yake na jin ba daɗi ne, har Allah ma ya musu barazanar fa in suka abun nan zai iya sake ku.
Na'am. Mm. Mm. Tabbas haka ne malam. Asa rabbuhu in talaqakunna ay yubaddilahu azwajan.
Asarabu wa in tallaka kunna ayyubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Malam, a cikin rabin minti alaka sai mana ma'ana ayan nan saboda lokaci na ta ɗaga mana hannu sai mu rufe shirin.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama idan ya sake su zai iya rabuwa da su, ma'ana yiwuwar annabi ya sake su zai iya yiwuwa, zai iya canja masa da muminai musulmai masu da'a, masu yawan biyayya, masu yawan ibada, masu yawan azumi, sayyibatin wa abkara, zawarawa da 'yan mata.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Allah zai iya masa wannan.
Mm.
Kaga misali a nan gurin kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya fuskantar da zargi ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam akan su yi haƙuri da rayuwa ta rashi, saboda ai zuwa suka yi suka ce ai musu kaza, wannan tace a bata kaza, wannan tace a mata kaza, wannan kaza za a sai mata.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Annabi ya zauna ya shiru ya jigum, ya ga dai shi dai annabi ne Allah ya turo shi, ba turo shi da tarin dukiya ba, ya turo shi ne da manzanci da aƙida da da'awa.
Mm. Dukiya ba. Na'am. Mm. Na'am.
Amma yau ga abin da matan suka ce suna da buƙata.
Na'am.
To wannan yasa sai ya ji ba daɗi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ladabtar da su kuma suka karɓi ladabin.
Mm. Na'am. Malam, Hausawa kan ce laifin daɗi ƙarewa.
Wallahu alam. To masha Allah, tabarakallah.
Masu kallon mu a nan za mu naɗe taron shirin mu na mu tattauna na wannan mako. Da fatan an ji darussan da malam ya ba mu kuma za yi aiki da su. Gobe da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 agogon Saudiya, ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar, za mu sake dawowa da malam domin kawo muku wani shirin, amma ba akan zamantakewar aure ko kuma yadda za a magance shika ba. Ku dai kasance da mu a wannan lokacin domin ku ji wannan shiri za mu kawo muku. Kafin wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, mun gode sosai da wannan ƙoƙari.
Mun gode Malam Umar, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, jazakumullahu khairan insha Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah.
ربيب المعاني، حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.